Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiran gini tiran zane kashi na huɗu. Da wanne za ta je? Kun sa yarinya a gaba kun hana ta sakat. Wasu irin iyaye ne ku masu son kanku da kanku? Saboda wata banzar aƙida da ƙiyayya kun ruguza rayuwar gidanku. To ku yi ta yi mata bakin mana. Idan ita kaɗai zai shafa, ai har da ku. Ku kanku sai ya shafa. Dan kuwa sai kun yi da na sani daga baya. Haba, ni na gaji da wannan bala'in da masifar. Ke Rauda, shiga ki fito ki yi biyayya ki ci gaba da bin iyayenki. Za ki yi nasara a rayuwarki. Ki je duniya ce za su gani su ma. Gwaggo Rabi'a ta faɗa ta saki kuka, tana sakin kuka, kukan rashin babba, kukan rashin imanin iyayen yarinyar. Tana kuka tana komai ta fita daga gidan. Kakanninta ko kallonta mahaifiyarta bata yi ba. Ɗaki ta shigewarta don ma kar ta yi mata magana. Har suka isa cikin mota suka ɗauki hanya bata bar kuka ba. Shi ma bai ce mata komai ba. Da kanshi ya kai ta har gidan su Kabiru. Ya kira aminin nashi Alhaji Madan ya damƙa mashi amanarta. Tun daga nan ta yi bankwana da hawaye. Ta ɗauki alƙawarin tarwatsa farin cikin gidan Alhaji Madan. Ta yi alƙawari ta daina kuka in dan akan wannan auren ne da kanshi zai gaji ya sake ta. A cikin gidan Alhaji Madan wani ɗan sashi aka fitar wa Rauda mai ɗauke da ɗaki ɗaya da falo ɗaya da ban ɗaki sai wani ɗan kicin. Babu komai a ciki, haka ta zauna kan tabarma. Ta yi jigum tana mamakin yadda rayuwa ta juya mata baya a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Komai ya lalace saboda abu guda, gabar da ke tsakanin iyayensu. Tana nan zaune har azahar kafin yaran gidan suka dinga shigowa ko kallon su bata yi ba. Wajen ƙarfe 3 kuma aka soma shigo mata da kayan ɗaki da kujeru da kayan kicin. Cikin 'yan awanni aka gyara gidan, komai yayi fes. Sai dai mai kayan ranta baƙi ƙal don baƙin ciki. Sallah ce kawai ke tashinta. Bayan magariba aka kawo mata tuwon dawa miyar kuka. Ta sha man shanu sai ƙamshi ke tashi. Fitar da abincin waje ta ta kifar da shi a tsakar gidan ta ce, ina yi muku gargaɗi da zuwa inda nake, duk wani mahaluki na cikin gidan nan ya iya takunsa, kar wanda ya ɗau ya dan matar da ya zo inda nake, ni ba zaunanniya ce ba a cikin ku, saboda haka bana buƙatar shishshigi a al'amurana balle a yi sabo da ni. Tsuru-tsuru matan gidan suka yi, kowace ta yi cirko-cirko tana mazurai. Lalle kam wannan amaryar tijararriya ce. Ƙananun maganganu dai haka aka yi ta yi abinka da gidan yawa. Mahaifiyar Kabiru da ta ji labari ta tashi za ta je ta yi wa Rauda tijara, sai dai Rauda ita ma 'yar zafin kan ce, ta shirya wa duk wani ƙalubale nasu don ta bar gidan. Ke ba sa'ayina ba ce, ɗanki shine sa'anyina, saboda haka ina yi miki albishir da ki koma inda kika fito tunda sauran mutuncinki a idona a matsayinki na babba. Firgit ya yi daga tunanin da ya faɗa dalilin kiran da ya dinga shigo wayarsa. Tsaki ya yi bayan ganin mai kiran nasa, sanin kansa ne in bai ɗauka ba mai kiran ba za ta daina kiran nasa ba, ƙilan ma ta ƙarar mashi da caji. Hello, hello Aliyu. Aliyu na ka dawo, ashe babu ka dawo babu labari. Tsaki ya kaɗan sannan ya ce, gashi kin ji labarin dawowar tawa, tun da gashi kin neme ni, faɗi abin da ke tafe da ke. Dama na kira ne in yi maka sannu da dawowa, sannan dan Allah zan kawo maka abinci, dan Allah ka ci kaji. Amira, ban san sau nawa zan gaya maki, ki daina wahalar da kanki a kaina ba. Kin san bana so, bana so. Kin sani dan Allah a gajiye nake, ki bar ni in huta. I have lots to do. Ka yi haƙuri Aliyu, dan Allah. In kawo maka kai ma ka sani ba zan rabu da kai ba, kuma ba zan ƙi kawo maka ba tunda dai kai na girka saboda kai, sai dai in na kawo maka ka zubar kawai. Shikenan, amma sai na kawo, ni kuma ka yi haƙuri da ni, kana kuma ka taya ni addu'a, Allah da ya ɗora min son kai ya yi mani. Jikinsa ne ya sanyi kuma ya dafa goshinsa kamar tana ganinsa. Ya san darajar masoyi, shi mutum ne mai darajar masoyinsa. Abin da ya sani wani lokacin yake biye wa Amira kenan. Tana son sa, tana da kirki, tana da ilimi, tana da wayewa kuma tana da haƙuri. In kawo? Ta faɗa a shagwaɓe cikin sigar rarrashi. Ok kawai ya faɗa. Na gode, ta faɗa cikin farin ciki da jin daɗi a cikin muryarta. Ba tare da ɓata lokaci ba, ta kimtsa jikinta ta fes da ita cikin doguwar riga baƙa, ta fesa turare kaɗan, ta shafa farar fauda. Ƙawarta Ayan na yi mata dariyar zumuɗin da take yi. Kamun cikin dariya ta ce, gaskiya I dey pity you Amira. Ke kullum wahalar ki Aliyu Aliyu ya dawo kenan zaki ɗora daga inda kika tsaya. Ba za ki gane ba Ayan, ba za ki gane ba. A gaskiya kam ba zan gane ba tunda dai ni masoyina yana yi da ni ba ni ke yi da shi ba ko cusa kai ba. Ta ji haushin abin da Ayan ta faɗa amma sai ta murmushi ta ce mata, kar ki damu, da yardar Allah zan samu nasara wata rana. Dariya ta sannan ta ce, Allah ya baki nasara. I will be happy for you. Yanzu za ki raka ni ko kuwa? Kwantawa ta yi ta rufe ruf ta ce, quit me out. Kin san bana son wannan Aliyun, sai kin dawo. Shikenan sai na dawo, a dawo lafiya. Mashin ta hau ya kai ta hostel ɗinsu. Ɗakin shi ta yi knocking, yana zaune shiru, abin da ya dame sa ya dame sa. Tashi ya dan ya buɗe dan ya san waye ne.
Tana dariya ta ce, "Salamu alaikum." Wa alaikum salam. Barkanka da dawowa. Na yi kewarka sosai yaya. Yaya ka baro mutanen gidan? Suna lafiya lau. Yaya makaranta? Ga ta muna fama. Gashi abincin, bismillah. Ki ajiye, na gode zan ci. In na huta yanzu na gaji ne. Ina son zan yi barci ne kafin na anjima. To sai anjima. Ta faɗa tana miƙewa za ta fita. Amira. Juyawa ta yi don jin abin da zai faɗa. Na gode. Shi ne kawai abin da ya faɗa mata, haɗe da miƙa mata ₦2,000. Noke ka faɗa ce alamar ba ta so. A'a, kar mu yi haka da ke, don Allah ki amsa. Babu kyau mai da hannun kyauta baya. Na yaba da kyautar ki ne, tukwici nake amsa. Ta amsa ta ce na gode. A daren Kabiru ya shiga ɗakin amaryarsa, ko gun iya Lami bai je ba saboda ɗokin amarya. Sai dai me, yana murda ƙofar ya ji ta gam a rufe. Ga sanyi na dukansa, ga shi bai son bugawa, a san me yake ciki, tunda gidansu gidan mutane ne da yawa. Haushi ya gama tike shi, ya yi tsaki ya fi a ƙirka. Wannan yarinyar ba ta da mutunci wallahi, kuma duk abinta sai ya mora, in ma abin shi take son hana shi, daidai yake da ita wallahi. Bugawa ya soma yi a hankali kamar mai tsoro, sai san ɗaki, amma Rauda ta ƙi buɗe masa ƙofar nan. Kuma tana jin shi tsabar haushi, bugawa da ƙarfi ta buɗe, amma ta ƙi har sai da baffansa Isa ya yi gyaran murya tukunna ya ƙyale bugun ya koma gefe a muzance da kuma tunanin irin kace-kacen da zai mata in sun haɗu da safe. Hayaniya ce ta tashe shi daga barcin wahalar da ya ɗauke sa bayan asuba a ƙasan bishiyar dalbejiya da ke wurin. Yara ne suka zagaye shi har ma da matan yayyinsa a wajen, sai kuskus ake yi wasu na dariya. Kamar ya yi kuka, haka ya ji ta tashi a fusace, ya nufi ƙofar ɗakin again, sai dai wannan karan a buɗe yake, kamar iska ya shige ciki tare da rufe ƙofar ji kake bam. Zaune ya same ta kan kujera ta yi ɗaiɗai tana kallon ƙofar, fuskar nan murtuk. Ko da ta ɗaga idanuwanta domin kallon sa, rara ta sakar masa mai shiga ciki kuma mai cike da raini. Ganin ya tsaya a kanta ya sanya ta ce, "Malam, lafiya? Nawa kake bi na za ka yi min tsaye a kai kamar wata tsararka?" Haushi ya kama shi cikin ɓacin rai da bala'i ya ce, "Ke fa tsaya ki ji, duk iskancin ki da iya shegen ki ya samu daidai da shi. Don baki da mutunci da tarbiyya, ni za ki kulle wa gida? Ni da gidana ko da sisin ki aka yi mini gidan. Sha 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 kawai. Ka dai ji kunya wallahi, tunda kai lusari ne mara wayo." Ke, ni ne lusari? Ni ke kira da sunaye? Ni tsaranki ne? Ba a koya miki yadda ake yi wa miji biyayya ba? Ko ai na manta? Ai tunda uwarki ma bata yi wa ubanki biyayya ba, ai dole ki yi gado. To ba a nan ba. Ni nan ni zan koya miki rayuwa da kuma biyayya da girmama na gaba. Kar ki kuskure ki sake ki ce za ki yi min shirme, ɓaɓɓalla ki zan yi wallahi. He he he, wai sabon salo, wai sadaka da uwar miji. To saurara ka ji, tunda ka yarda aka haɗa aurenka da ni, ka auro wa kanka bala'i, masifa, jafa'i, kai duk wani tashin hankali na duniya ka siyo shi da kuɗinka. Kai dai Kabiru da jin daɗi aure har abada ne, in dai ma da ni kake ganin za ka yi rayuwar auren ko to in ba kai wasa ba, kayan da kake takama da shi na zaman auren ma sai in illata shi in ya so in ga ta tsiya. Shiru ya cike da baƙin ciki da takaici, ashe yarinyar ba ta da mutunci, ba ta da kirki, ba ta ma da tsoro, ko dai na so ko dan ya sake ta ne in huta, kar in je garin neman gira in rasa ido ina zaman zamana. Wata zuciyar ta ce mashi, ina kai ne namiji, ita mace ce, da ka tarmashe ta ka kwaci abin da take ɓoyewar take son hana ka kuma take takamar kaiwa waninka, za ta sadu da ta natsu. Ka je ka sake sabon shiri kawai. Da wannan shawarar ya sa kai ya bar gidan. Yana fita ko ya ci karo da bataliyar gidansu birjik sun kasa kunne don jin gulma. Tsaki ya haɗe da ɓalla masa rara ya ce, "Munafukai masu mugun hali, ku bar min sashi yanzun nan, mahaukata kawai." Wata da ake kira Kulu ta hasala ta ce, "Kai ne dai mahaukacin, kai da mahaukaciyar matarka." Iye kamar zai make ta, tuni suka bar gun da gudu suna haki. Dole ma na koya wa yarinyar nan hankali ko na dawo da iko na a cikin gidan nan. Daga gidansu inda suka saba zama da abokanan shi ya nufa don shan wiwi ko kan shi ya ɗauki caji. Nan kuwa suka fara tsokanar sa, "Ango, ango, ango, ka sha kamshi da wannan farar safiyar ka fito, ina amarcin?" Tsaki ya buga ce, "Dalla ni miƙo min kayan caji in ɗan ɗauki caji, na gaji." Suka ɗauki sowa da ihu suna shaƙiyancin su da suka saba. Sati 2 da faruwar komai, kowa na ƙoƙarin komawa daidai da rayuwarsa, sai dai fa kullum Alhaji Umaru na zirya zuwa gidan su Mami amma babu fuska, don kuwa ya ɓata rawarsa da tsalle tunda dai saki uku ya mata ris, ba ɗaya ba balle biyu. Har wa yau yana da na sanin abin da ya aikata a cikin fushi da dokin zuciya game da biyewa sharrin sheɗan. Shi Alhaji Iro burinsa yake hangowa kusa-kusa zai cika, dan ya riga da ya ƙudurce wa kansa wannan karan babu gudu babu ja da baya, da yardar Allah shine zai yi nasarar samun Khadija.
domin su yi rayuwarsu yadda suka tsara ma kansu shekarun baya. Allah bai yi ba. Hajiya Umma kuwa kullum ba ta barci, kullum cikin tunani da tashin hankali take yi, domin har ƙirgin kwanakin idar mami take yi, don kuwa ta san cewa wannan karan babu abin da zai hana Iro aurenta. Mami ko gode wa Allah take yi da ya raba ta da auren Umaru, don kuwa ba ta son shi kuma ba ta taɓa son shi ba. Allah ya sani ta yi biyayya ne kawai, amma yanzu tana ji a jikinta za ta kasance da farin cikin ranta da kuma walwalarta. Aliyu kuwa ɓangarensa yana jinyar zuciyarsa kuma yana shaƙuwa da Amira, don kuwa nacinta da kula da shi da take yi yasa ya fara kula ta, don kuwa ya gama sawa a ransa ya rasa Rauda rashi na har abada. Ɓangaren Kabiru da Rauda kuwa kullum filin daga ake fuskanta, domin kuwa kullum sai ya fito da rauni in ya yi ƙoƙarin haƙe mata da daddare bayan ya gama shaye-shayensa a waje. Wannan kenan. Wata na uku cif cikin gidan Kabiru, sai dai in ka gani ba za ka ce ni ce Rauda Gwaggo Fati ba. Saboda yadda na rame na lalace na yi fari fayau kamar ban da jini a jikina. Sai dai ni karan kaina na san abin da yake damuna, kewar masoyina da kuma yunwa da ke ci na ke damuna. Ulcer ta shige ni sosai, sai dai taurin kai ya hana mini cin abincin gida. Dan kuɗin da ke gare ni nake ɗan jarawa, nake aiken yara su siyo min abin da nake so a waje. In ci irin su awara, wake da shinkafa da dai irin abubuwan kwaɗayin nan haka. Babu wanda ya taɓa zuwa min daga gidanmu, hatta gwaggona ba ta taɓa zuwa ba, balle ƙanwata Rabi'atu. Na yi kukan har na daina, rauni ko babu wanda ban ji ma Kabiru ba, amma maye ɗan mayyar nan ya ƙi sakina. Ban kuma ji daga Abba ba balle Mami, ballantana in san me suke ciki ko damuwa da ni ba. Ba su yi ba. Da wannan damuwar nake kwana nake tashi, na tabbata yau inda zan je asibiti to sai sun gano ƙilan ina da hawan jini saboda yadda damuwa ta min yawa a ƙirjina. Sai dai na sa a raina babu gudu babu ja da baya, bana yi, bana yi, bana yi, kuma ba zan taɓa yi ba sam sam. Ina tsaka da tunanina ne na jiyo takun mutum a bayana. Juyawar da zan yi na ga Kabiru cikin firgitaccen yanayi da ka gan shi ka san bai cikin hayyacinsa. Ko kaɗan idan shi ma limshewa suke tsabar maye. Yau dai ƙarshen ƙaryarki ya zo, ni nan kebi sai na koya miki hankali. Fata-fata zan yi miki wallahi, yau sai na farke ki tsaf yadda ko tashi ba za ki kuma yi ba. Ballantana ki kuma yi min raini ko ƴan uwana balle Lami. Hararar shi na yi duk da ƙarfin hali nake yi, don kuwa tsoro ne fal cikina. Don weakness ɗin da nake ji ban da ƙarfi, bana jin daɗi sam-sam, kuma yanzu yunwa ce ke damuna. Dirfafo ne ni kuma ina ja da baya, so nake na je gun ƙofa amma ya tare ni. Duk ta inda na bi sai ya ɓulla duk hargagin da nake mashi a banza. Naɗa tunkaro ne yake yi, ƙwalla na ji suna bi min fuska na, don kuwa na gama sadarkarwa dan gani dan gane gashi ni kuma ina jikin garu, ban da ma bakin magana sai kuka kawai nake ina roƙon shi dan Allah ma ya sani, dan Allah ma ya sani na gaji, na gaji, na gaji da gudu da faɗa da ji mishi ciwon. Hannun shi na ji a kafaɗuna yana ƙoƙarin haɗa jikinsa da nawa, na kurma wani irin uban ihu mai razanarwa wadda ta sa ya sake ni ya toshe kunnuwansa. Na yi ƙoƙarin guduwa ya taɗe ni ƙafata na faɗi ƙasa tim kan hannuna da fuskata, bakina ya bugu da ƙasa. Na saki kukan wahala don kuwa na bugu hannuna ma ya buɗe ya bugu ƙilan ma na yi karaya ko gocewar ƙashi. Dama ni ya jikin nawa yake. Ina hango shi yana ƙoƙarin hawa kaina, ban san me na raramo ba, ni dai na san na ɗauki abu kuma na maka mashi a kansa da ƙarfin gaske. Faɗuwa ya dafe da kansa ya ce wash. Da gudu ne waje ban ma bi ta kansa ba, balle na bi ta cikin gidan, kawai dai katankar jikin banɗaki na na haura, ne waje da gudu. Ga raɗaɗin hannuna ga bakina da ke jini, burina kawai na ƙarasa gidanmu, sai dai ihun samarin da na dinga ji suna ga ta can ga ta can, ku bi ta ku bi ta. Gudu na ƙara ban san inda na afka ba, kawai na san na shiga wani gida. Ina haki ina ƙarasawa tsakar gida, na faɗa ƙasa tim kan kayan ruwa na sume a gwam. Ban kuma sanin halin da nake ciki ba ni dai. Gidan da Rauda ta shiga ba ko ina ba ne sai gidan su Aliyu. Alhaji Iro na ɗakin shi, ya ji hayaniya ta yi yawa ya sa ya leƙa ta tagarsa. Ya ga gungun samari matasa da rododi a hannunsu da masu wuƙaƙe. Yaran dai da ya gansu ya ga 'yan iska, garin kuma 'yan shaye-shaye. Jalabiyarsa ya zura, Umma na mishi magana bai kula ta bai waje. Daidai lokacin da Iya Zulai ta fito tana salati. Ga hayaniya a ƙofar gidan suna son shigowa amma sun kasa saboda mai gidan ya hana su shiga. Iya Zulai, yaya ne? Waye ne? Me ke faruwa? Yo Alhaji, ba na ce ba wallahi. Ni ban san me ke faruwa ba. Ga dai yarinyar nan ita suka biyo kuma ta sume ma. Subhanallahi. Juya juya ta duba ta, na ga kanta ma jini yake yi. Lafiya dai ko? Tana jiyo da ita ta ga Rauda ce. Ai Alhaji Rauda Gwaggo ta ce ma. Inna lillahi, matsa min. Ya ɗauke ta yayi cikin falon Umma da ita, ya kwantar da ita akan doguwar kujera. To masu saurare, a nan za mu dakata.
Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.